Sannan duk hukuncin da kaga musulunci ya yi a wurin umarni ko hani, shi ma adalci ne, kuma wannan gaskiya ne. Ba kana nan za ka ji karnukan faran karautan Turawan yammacin duniya, za ka ji suna musulunci ya tauye mata ba? Ba a ce a kallabi tsakanin rauna ko a gender equality, daidaiton jinsi. An wulaƙanta ki, wallahi tallahi an wulaƙanta ki. Musulunci bai zalunci mata ba, musulunci ya girmama mace. Babu addinin ma da ya zo ya ba mace 'yanci kamar musulunci. Ka duba ka gani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara daga darajanta a addinin nan, na Khadija ce, mace ce. Har yake cewa Allah bai musanya mata da wanda ta fi shi ba. Kuma aka tambaye shi duk duniya wa ya fi so, mace nuna na Aisha. Haka ne ko? Sannan kuma aka zo cikin Alkur'ani aka yi suratin Nisa, kuma ba yi suratin Rijal ba. Me yasa munafukan ba su faɗin wannan? Me yasa su karan farautan arnan ba su faɗin wannan? Sai dai su ce maka wai Allah ya ce lizzakari mithlu hazzil unthayain, namiji ɗaya yana da rabon mata biyu na gado. Shi ɗin ma kun jahilci Allah ne da musulunci yasa kuke wannan surutun banza. Idan ka lissafa wanda suke cin gado a musulunci, duk mata sun fi yawa, duk mata sun fi yawa. Kuma da Allah ya ce, da Allah ta'ala ya ce namiji ya ɗauki kaso biyu, mace ta ɗauki ɗaya, aka ce kuma fa duk kuɗinta kai za ka ɗauki nauyinta, sai dai in ta taimake ka. Ɗawainiyar duk a kanka take. Allah ta'ala ce fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Aka ce ma Annabi Adam, kakka yadda shaidan ya fitar da ku daga aljanna sai ka wahala. Ɗawainiyar na maza ne. In mace ta ɗora ma kanta, ita ce wahalalliya, ba musulunci ya wahal da ita ba. An fahimci wannan? Sannan idan har ku kuna da mutunci, har kun isa Allah ya halicce ku kuma ya ce ga yanda za a yi, ku ce ba adalci ba. Yanzu ɗan albarka zai wannan magana? Ɗan arziki mahaifinsa zai ce ga yanda yake so a yi, in dai ɗan albarka ne ce ba za a yi ba, alhalin ba saɓon Allah ya sa shi ba. To ina ga wanda shi ya halittan da kansa? In yau ya ce gaba ɗaya kar a ba mata gado, idan ɗan adam na da mutunci ya sai ma Allah magana ko jayayya? Allah ka tsare mu da taɓewa.